Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan YouTube channel mai albarka, ABK Art and Tech Concept. Da farko, idan kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, kai mana share, sa'annan kai mana liking. Za ka iya comment idan abin da muka yi ya burge ka ko kuma kana da wani tambaya a kai. Idan kuma bidiyoyin da muke kawowa yana burge ku, muna so mu ga comment a cikin comment box namu. Na gode.
Assalamu alaikum. Har ila dai yau bidiyo na zai nuna muku yadda ake withdrawing kuɗi daga wata exchanger zuwa wata exchanger. Yanzu misali, bari mu ɗauka daga bundle zuwa cikin Trust Wallet, saboda shi Trust Wallet yana da wahalan sha'ani wajen yin recharging. To, da farko za ka buɗe bundle ɗinka kamar haka. Idan ka buɗe bundle ɗinka, ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka ga a wane coin ne za ka yi withdrawing ɗin zuwa shi wace exchanger. Yanzu bari mu gwada da shi BNB, saboda ya ɗan fi sauƙin charges da kuma daɗin swapping. Yanzu ni dai ga BNB na ana, duk da ma dai BNB na bani da komai a ciki. Sai ka hau BNB kamar haka. To, da ka hau BNB ka kamar haka, akwai buy, akwai sell, akwai receive, akwai kuma withdraw. Sai ka zo ka kan withdraw. Da ka taɓa withdraw kamar haka, yawwa, zai tambaye ka adadin BNB nawa kake so kai withdrawing. To, ni gaskiya da yake bani da BNB, ba zai directing ɗina ga zuwa BNB da nake so na withdrawing ba, saboda idan na ce zan yi using max ma, zai nuna min kan cewa bani da komai a BNB. To, sai in taɓa, sai ka taɓa withdraw, zai kai ka inda zaka sa contract address ɗinka, wato na shi BNB da ke cikin kowace exchanger da zaka kwafo. Misali, sai mu yi amfani da shi Trust Wallet, wato BNB contract address na Trust Wallet. Ga Trust Wallet ɗina, sai ka ɗauka ko kuma ka buɗe Trust Wallet ɗinka, sai ka jira shi. Yau ga Trust Wallet ɗina ya buɗe. Yauwa, ga BNB na Trust Wallet, sai ka taɓa shi kamar haka. To, tun da can withdraw ka yi, to a nan receive za ka taɓa. Tun da can withdraw ka yi, tun da ba daga nan za ka ɗauki BNB ka kai shi can ba, daga can za ka ɗauka ka kawo shi nan. Kawai sai ka taɓa receive ɗin nan. Ka taɓa receive, zai nuna maka ga copy, ga set amount, ga dai sauran abubuwa dai. To, abinda za ka lura da shi, wannan BNB 1 waye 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 ɗin nan shine contract address ɗinka. Sa'an nan wannan no memo ɗin, akwai coins waɗanda suke da memo, akwai kuma waɗanda ba su da memo. To, shi wannan no memo ɗin ya kasance can wanda za ka yi withdrawing shi ma no memo ne, kuma ya kasance contract address ɗin na BNB ne. Sai ka zo ka taɓa copy ɗin nan, sai ka copy contract address kamar haka. Ya riga da ya yi copy. To, sai ka dawo cikin bundle ɗinka. Wannan na misali ne da yake bani da ko naira a cikin BNB, shine zai nuna ma haka. Amma wanda zai yi, sai ya seta amount ɗin na shi BNB, nawa yake so ya cire. Idan duka kuɗin da ya saka a cikin bundle ɗinsa yake so ya cire, dama daga kan $10 ne, sai ya zo shi wajen use max ɗin nan kamar haka, use max, kawai sai ya taɓa wajen. Da ya taɓa, zai kai shi yanda zai yi pasting na wannan contract address ɗin. Kana yin pasting na contract address, sai kawai ka taɓa withdraw, sai ya kai ka yanda zaka ce continue. Kawai sai ka ce continue. Kana danna continue, take kuɗinka zai yi withdrawing. Sai ka ɗan jira shi minti 1, 2 zuwa 3, sai ka koma cikin Trust Wallet. Da ka koma cikin Trust Wallet kamar haka, sai ka yi back, sai ka zo ka yi refresh kamar haka, ka ƙara yin refresh. Idan ka kuɗin bai shigo ba, za ka iya jira kamar nan da minti 1, 2, 3 zuwa 5, kuɗinka zai riga ya yi arriving a cikin shi wannan BNB ɗin naka na cikin Trust Wallet.
So wannan ita ce hanyar da ake bi wajen shi wato ainihin yin withdrawing daga exchanger zuwa exchanger. Kazalika idan za ka yi withdrawing shi ma daga kan BNB na Trust Wallet zuwa BNB na bundle, shi ma haka za ka yi. Amma sai dai bambancin a nan ba withdraw ba ne, a nan send ne. Idan ka danna send, sai ka saka adadin yawan BNB ka kamar haka. Misali, na danna send, sai in kwafo contract address. Misali, nan zan yi back, sai in ce to receive zan yi kamar haka, sai in danna receive. Na danna receive, yawa, gashi ya nuno min. Sai ka ce "Yes, I understand." Sai ka zo ka nan wajen, sai ka copy contract address. Duk wani contract address na BNB yana farawa ne da BNB. Mutane su lura da kyau. Ka gan shi nan, yana farawa da BNB. To sai ka ce copy address, sai ka ce continue. Sai ka je ka kan BNB ka na Trust Wallet, sai ka ce paste. Ka danna wannan paste ɗin, shi wannan paste ɗin. Gashi nan a nan, sai ka danna shi. Kana taɓawa za ga contract address ya zo. Sai ka ce adadin yawan BNB nawa kake so ka cire, sai kake sakawa. Yauwa, bayani akan memo, gashi nan, shi ma memo optional ne. To tunda babu memo sai ka bar shi, ko kuma ka taɓa wajen sai ka ce no memo, ko kuma dai kawai tunda babu memo kawai ka manta da shi. In ka ga dama nan za ka iya saka 0 point, zai iya saka maka naira 07. Kaga BNB 12, sai ka sai ta adadin yawan BNB da kake so ka withdrawing. Da ka gama sai ka danna continue. Kana danna continue, sai ka jira ya processing. Za su ce za su yi charges ɗinka, charges ɗin da bai wani taka kara ya karya ba. Gashi nan a nan wajen, sai kawai ka ce continue. Wajen insufficient balance, ai insufficient BNB balance ɗin nan, a wajen zai nuna ma kan cewa approve, kawai sai ka danna approve. Amma da ke ni ban da BNB, wannan da ina yi ne saboda mutane su san yadda ake recharging ko kuma yadda ake withdrawing daga exchanger zuwa exchanger. Na gode. Sai ku yi mana share, ku yi mana liking, sannan ku yi subscribe, ku danna alaman ƙararrawa. Idan ta nuno muku sai ku danna all, domin duk shirye-shiryenmu da muka ɗora ku samu kuna gani. Na gode.